إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yinin Laraba, 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan ya zo daidai da 20 ga watan huɗu, shekara ta 2022 miladiya. Kamar yadda aka saba a lokaci irin wannan, muna gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma don raya wannan wata mai albarka da karatun Alkur'ani da kuma raya masallacin nan da karatun Alkur'ani. To idan ba manta ba, jiya mun je ƙarshen Suratu Sat. Don haka a yau insha Allahu ta'ala za mu tashi a farkon sura ta 39 a cikin jerin surorin Alkur'ani mai girma, ita ce Suratu Zumar. Wannan sura ta Suratu Zumar sura ce makiyya, sura ce ta Makka. Idan an ce ta Makka, ana nufin ta sauka ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qabla hijira, kafin ya hijira. Da haka za mu ga abin da take karantarwa yana da alaƙa da tauhidi, tabbatar da bauta ga Allah mai girma da ɗaukaka, kore shirka, tabbatar da manzancin Manzon Allah, da kuma tabbatar da tashi da hisabi bayan mutuwa. Tana da ayoyi 57, waɗansu kuma suna cewa 55, waɗansu kuma suna cewa 53. Afuwan, nawa ne ce? Hiya 75 aya, afuwan, tana da ayoyi 75 ko 73 ko 72. Sannan akwai waɗansu ayoyi wanda Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, daga aya ta 53 zuwa aya ta 55, yana ganin waɗannan ayoyin a Madina suka sauka bayan hijira Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Madina. Amma dai zancen da ya fi inganci shi ne dukkan ayoyin Suratul Zumar makiya ne, an saukar da su ne a Makka. Wannan sura ta sabka bayan Suratu Saba'i. A jerin tartibin Alkur'ani ita ce ta 39, tana bayan Suratu Sat, bayan ta kuma sai Suratu Gafi. Amma a jerin sabka, malaman ulumul Qur'an suna cewa ta sabka ne a bayan Suratu Saba'i, gafanin Suratu Gafir. Haka a jerin sabka sai da Gafir ta fara sauka sannan ita sabka. Wa mawdu'aha ar-ra'isi, babban saƙon da ke cikinta, Shine bayanu tauhidillahi ta'ala lin najati min al'azab. Tana yin bayani ne akan tauhidin Allah don kuɓutar da mutane daga azaba. Wa yustahabbu qira'atuha qabla an-nawmi fi kulli laylatin. An so a babi na mustahabbanci a karanta wannan sura a kowane dare kafin a yi bacci. Akwai hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, hadisin Imamu Tirmizi da kuma Imamu Ahmad, cewa Aisha tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya barci har sai ya karanta Suratul Zumar da kuma Suratu Bani Isra'il. Da haka ana so a karanta ta a kowane dare daga cikin darare. Bayan babban jigo, tana da ƙananan jigogi, wanda daga cikinsu akwai tabbatar da kaɗaitar Allah da rushe shirka. Akwai rushe hujjojin mushrikai na yin shirka da Allah wajen bauta. Sannan sura ta zo da dalilai masu tabbatar da kaɗaitar Allah, waɗanda suka hada da kaɗaitarsa wajen halittar sammai da ƙasa da abubuwan da suke cikinsu da gudanar da su akan cikakken tsari wanda kowa yake gani, babu mai musu da haka. Akwai bayanin abubuwan ban mamaki da suke cikin matakan halittar ɗan adam da ma dabba da sauran abubuwa wanda take kira. Amma kamar yadda muka ce, duk ta yadda kalli surar dai, galibi za a ga tana kira ne zuwa kaɗai ta Ubangiji, kamar yadda surorin Maka suke. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya mana jagora wajen fassara waɗannan sura mai albarka, ya ba mu ikon yin aiki da ayoyi da za mu ji a cikinta, ya sanya karatunta ya amfane mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Allah ta'ala ya ce: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce: tanzilul kitabi, saukar littafin nan na Alƙur'ani, minallahi, daga wajen Allah ne, al'aziz, wanda yake mabuwayi, fi mulkihi, a mulkinsa, alhakim, wanda yake ma'abocin hikima, fi sun'ihi, a cikin ayyukansa. Wannan aya Allah subhanahu wata'ala ya buɗe wannan sura da ita, kuma inda Allah yake mana bayanin cewa saukar da Alƙur'anin nan, wanda Alƙur'anin nan gaskiya ce, ba wani kokonto a cikinsa, to saukar da shi ɗin nan daga wajen Allah ne. Allah mai girma da ɗauka shi ya ɗauki nauyin saukar da littafin. Mun gane, daga wajen Allah ne. Sai Ubangiji ya zo da wajen siffofi na Ubangiji, ce shi Allah nan al'aziz ne, sannan kuma alhakim ne, mabuwayi ne wanda ya gagari kowa, ya rinjaye kowa, sannan kuma alhakim ne, mai hikima ne. Na haka akwai hikima cikin saukar da Alƙur'ani. Mun gane. Inna anzalna.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين.
Allah ya ce: inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlishan lahu din. Allah ya ce: inna anzalna ilayka, lallai mu ne muka saukar maka, Alkitaba, da littafi, ya Muhammad, ya kai Muhammad. Bil haqqi, mun sabkar da wannan littafi da gaskiya. Fa'budillaha, don haka ka bauta wa Allah, mukhlisan lahu din, kana mai tsantsanta addini gare shi, kana mai takaita addini da bautarka ga Allah shi kadai. Mun fahimta? Wannan ya nuna kenan duk abin da mutum zai yi na ibada, to ana son ya sanya ikhlasi cikin wannan aikin, ya yi shi domin Allah. Shine mukhlisan lahu din, yi domin Allah. Duk abin da mutum zai yi na ibada, sallah, azumi, karatun Alkur'ani, aikin hajji, umara, sadaka, taimako, ya yi domin Allah mai girma da ɗaukaka. Yana tsarkake addini, yana tsarkake ibada ga Allah mai girma da ɗaukaka. Wannan ne ya sanya in mun kalli magabatanmu, za mu suna taka tsantsan wajen ayyuka na ibada. Suna yin iya bakin ƙoƙarin su ga cewa ikhlasi ya shiga aikinsu. Duk wani abu wanda zai jawo masu riya, suna nesantar da su daga gare suna kore shi, saboda sun san haɗarin riya, lalata aiki take. Amma ku duba zamanin da muke ciki yanzu, addini ya zama abin talla. Sai mutum ya ɗauki hoto a Ka'aba, sai ce ga muna muna ɗawafi. Wani ma Alkur'ani zai buɗa, to mu ga munan wajen tafsiri. Wani sallah ma zai yi, zai ya shiga masallaci, to ga munan za mu shiga sallar Juma'a yanzu. Ko ba ku gani ana haka? Kaga wannan, ko ka ce ikhlasi ya yi domin Allah, amma yana buɗe ma kansa ƙofar da me zai shigo? Riya za ta iya shigo masa. Allah yana da haɗari nisanci irin waɗannan abubuwan. Magabata ɓoye ayyukansu na addini suke, amma mu yanzu tallar su muke. Duk abin da mutum zai wai shi sai ya nuna, sai ya ɗauki hoto, sai ya post, duniya ta gani ga abin da su suke yi. Allah ya tsare mu. Kuma wannan kun lura har malamai suna yi, har malamai. In kana wa'azi, wannan babu laifi, an ɗauka an yada don wanda baya kusa ya gani, nesa ya ci, babu laifi. Amma waɗansu activities ɗin wanda ba karatu ba na malamai, sai gana ta ɗorawa. To Allah ya shirya da mu. Allah ya ce mai gaba.
ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون.
Na'am. Allah ya ce alalin
إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار.
Allah ya ce ala lillahi dinul khalis والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كذاب كفار. Allah ya ce ala, ku saurara, lillahi dinul khalis, addinin da aka tsarkake, addinin da aka yi shi domin Allah kadai, to wannan lillahi, na Allah ne. Allah yana ba da sakamako a kansa. Addinul khalis, wani bai cancanci samun kaso a cikinsa ba. Waddinul khalis huwa ma qasada al-abdu bi amalihi wa niyyatihi ridallah wa kana muwafaqan lis-sunnah. Menene addinin khalis? Malam Bakar Gumi ce shine aikin da aka nufi Allah da shi, aikin da aka yi domin Allah, don neman yarda Allah, sannan kuma wa kana muwafaqan lis-sunna, yayi daidai da abin da sunna ta ce, yayi daidai da abin da sunna ta ce. To wannan shine addinin khalis.
To wannan addinin wanda yake wanda an tsarkake shi ga Allah domin Allah shi kadai, wannan addinin na Allah ne. Allah ake nufata da shi, kuma Allah ne ke ba da sakamako a kan shi. Wallazina takhazu min dunihi awliya'a. Allah ya ce amma kun ga waɗanda suka rigi wani Allah awliya'a a matsayin majibinci, wa humul kuffar, su ne kafirai. Yaquluna, su kafirai suna cewa fi ibadatihim lil asnami, game da bautar gumaka da suke yi, sai su ce ma na abuduhum, ba bauta musu muke yi ba, illa liqarribuna ila Allahi zulfa, sai dai muna bauta musu ne don su kusantar da mu zuwa ga Ubangiji. Muna bauta musu ne don su kusantar da mu zuwa ga Ubangiji. To a nan an ce su kafirai din magana aka yi musu, ya kuke bauta ma gumaka bayan gunkin nan bai iya yi ma komai, bayan abin da kake bauta ma waɗannan bai ji, bai gani, bai kaza, bai kaza? Sai su kawo wannan a matsayin hujjarsu cewa ma na abuduhum, ba muna bauta musu don wani abu ba ne ba, illa liqarribuna ila Allah zulfa, sai dai muna bauta musu ne don su matsa da mu kusa da Allah. Shi ne Allah ya ce inna Allaha yahkumu bainahum fi ma hum fihi yaktalifu. To lalle ko shakka babu Allah mai girma da ɗaukaka zai yi hukunci a tsakaninsu game da abin da suke sassaɓawa a cikinsa, tsakanin muminai da su kafirai ne Allah zai yi hukunci. Inna Allah la yahdi man huwa kadhibun. Allah baya shiryar da mutumin da yake maƙaryaci, wanda yake jingina ma Allah abin da bai cancanci a jingina masa ba, kafarun, wanda yake mai yawan kafirci. To Allah baya shiryar da irin wannan mutumin. To yana daga cikin abin da kafiran Makka suke faɗa, mun karanta a baya, cewa Allah yana da 'ya'ya, mala'iku mata 'ya'yansa ne. A faɗi wannan a baya ko? Sai Allah ya ce ne law arada Allah.
لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء، سبحانه هو الله الواحد القهار.
Allah ya ce law arada Allah an yattakhidha waladan lastafa mimma yakhluqu ma yasha, subhanahu huwa Allahu al-wahidul qahhar. Allah ya ce law arada Allah, da Allah yana nufin an yattakhidha waladan, ya riƙi wani a matsayin ɗa, kama ƙalu, kamar da su kafirai suka ce ittakhadha ar-rahmanu walada. Kafirai sun faɗi wannan, suka ce Allah ya riƙi ɗa, Allah mai rahama ya riƙi ɗa, yana da ɗa. Kamar yadda kafiran Makka suke cewa innal mala'ikata banatullah, mala'iku yayan Allah ne. Wa Uzairu ibnullah, Yahuda su ce Uzairu dan Allah ne. Wal masihu ibnullah, Kiristoci su ce Almasihu Isa dan Allah ne. Shine Allah ce da Allah yana nufin ya ɗauki ɗa, lastafa mimma ya khuluqu, da sai Allah ya zaba daga cikin abin da ya halitta ma ya sha'u, wanda yake so, sai ya ɗauke a matsayin ɗa. To amma subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah da a ce Allah yana da ɗa. Allah ya fi ƙarfin ɗa. Allah baya da buƙatar ɗa, domin mai rauni shi ke buƙatar ɗa, ko ba haka ba? Duk wanda yake burin ya samu ɗa, me yake fata da wannan ɗan? A ya taimaka masa. Kaga ba yana da buƙata a wajen ɗa kenan, shi yasa yake da buƙatar ɗan nan. Har annabawa ma wanda ba su samu haihuwa ba, in sun yi addu'a suna roƙon Allah ya ba su ɗa, sukan faɗi dalilin da yasa suke son ɗan nan. Wani zai ce dan ya taimaka masa a ayyukan da'awarsa, ya rufini wa ya rufi min ali Yaqub.
Za a ga suna faɗar haka. To shi ko Allah tun da bai da buƙatar komai a wurin kowa, kaga baya da buƙatar ɗaki. Da haka sai Allah ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah. Huwallahul wahid, Allah ƙwara ɗaya ne, bai da ɗa, bai da jika, bai da wa, bai da ƙane, bai da mahaifi, bai da mahaifiya, bai da aboki. Shi ɗaya ne, bai da abokin tarayya. Allah bai buƙatar komai a wurin kowa, don haka shi yake shi ɗaya. Alƙahar, wanda yake ma'abocin rinjaye. Duk wanda ya ja da Allah, sai Allah ya rinjaye shi. Duk wanda ya ce zai ja da Allah, to Allah zai rinjaye shi. Mun gane? Allah shi da mu. Allah ya ce:
خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفار.
Allah ta'ala ya ce khalaqas samawati wal ardi bil haqqi yukawwiru al-layla 'ala an-nahar wa yukawwiru an-nahara 'ala al-layl wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar kullun yajri li ajalin musamma ala huwa al-azizul Ghaffar. Allah Ubangiji ta'ala ya ce khalaqas samawati, Allah nan shine wanda ya halicci sammai, wal arda, da ƙasa, bil haqqi, ya halicce su da gaskiya. Muta'allaqun bi khalqihi bi mulkihi athabit wa kullu man fihima mulkuhu wa abdan lahu ta'ala. Allah ya halicci sama da ƙasa ɗin nan da manufa, ba don wasa ba, ba don wargi ba, akwai manufa. Yukawwirul laila ala nahar, kuma tsarin halittar Ubangiji a tsarinsa, yukawwirul laila ala nahar, dare yakan zo sai ya rufe yini. Yanzu kun ga cikin haske muke, amma nan da yan awanni mi zai faru? Dare zai shigo sai ya rufe yinin nan, sai mu daina ganin wannan hasken, sai ya zamanto a masallacin yanzu dole sai an kunna fitila za a gani. Inda daddare ne kaga ba za mu iya karatun nan ba sai an kunna fitila. To kaga dare ya shigo ya rufe yini. Sannan wa yukawwirun nahara alal layli, zuwa can da alfijir ya keto, gari ya waye, mi zai faru? Sai haske kuma ya zo sai ya rufe yini, sai mu daina ganin duhu sai mu ga haske. Wa sakhara shamsa wal qamara, sannan ya hora rana ya hora wata, kullun yajri fi falaki, kowanne yana gudana a falakinsa, li ajalin musamma. Haka za su dinga gudanar da tsarin da Allah ta'ala ya dora su a kai har zuwa wani ajali abin ambato, shine yau mai kiyamata, ranar alkiyama. Su ma rana da wata aikinsu zai ƙare, sai Allah ya yi abin da ya so da su kuma. Amma a yanzu a duniya ga arzikin da Allah ta'ala ya sanya su yi kuma suna yi, ba fashi ba tsallake. Allah ya ce ala, ku saurara, huwal azizu, Allah fa shine al-azizu al-galibu ala amrihi, mai rinjaye akan al'amarinsa, al-muntaqimu min a'da'ihi, mai ramuwar gayya ga abokan gabarsa, al-gaffaru li awliyaihi, kuma mai yawan gafara ga mutanensa, majibantansa, waliyansa. To wannan shine Allah mai girma da ɗaukaka. Wa ba da bayani izhari qahrihi ta'ala alal ajsamil kibar fi samawat. To bayan da Allah ya mana bayanin ƙarfinsa da yadda yake da iko da manyan halittunsa irin su rana da samai ɗin nan da wata, shara'a yubayyinu qahrihi aidan ala bani adam.
Yanzu kuma Allah zai nuna ƙarfin ikonsa akan ɗan adam bisigatil khitab. Faƙala, Allah ta'ala ya ce: khalaqakum min nafsin wahida.
خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنى تصرفون.
Na Allah ta'ala ya ce: khalaqakum min nafsin wahidatin thumma ja'ala minha zawjaha wa anzala lakum min al-an'ami thamaniyata azwaj yakhluqukum fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin fi zulumatin thalath dhalikum Allahu rabbukum lahul mulku la ilaha illa huwa fa anna tusrafun. Allah ya ce: khalaqakum min nafsin wahida. Allah shine wanda ya halicce ku min nafsin wahidatin, daga wata rai guda ɗaya, ai Adam, ita ce ran annabi Adam. Summa ja'ala minha zawjaha. Bayan ya halicci wannan rai guda ɗaya, sai kuma ya halitta matarsa daga wannan ran guda ɗaya. Shine kamar yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi, bayan an halicci annabi Adam, aka zo aka cire wannan ƙashin nan, ƙashin haka ya suna wannan ƙashin na to, sai aka cire wannan ƙashin na sama, sai aka halicci Hawa. Kaga shi annabi Adam an halicce shi ba uwa ba uba, Allah ya halicce shi, kuma shi ba haihuwarsa aka yi ba, da girmansa Allah ya halicce shi, ya busa masa rai kawai sai ya tashi mutum sa cikakke. Aka halicci Hawwa'u daga jikin haƙarƙarinsa. Kaga ita ma ba haihuwarta aka yi ba, ita ka iya cewa gida tana da uba amma ba ta da uwa. Kaga wannan duk Ubangiji yana nuna ƙwarewarsa a halitta. Wa anzala lakum min al'an'ami thamaniyata azwaj. Sannan Allah ya sabkar muku, anzala ay khalaqa, Allah ya halitta muku min al'an'ami, daga dabbobin ni'ima, samaniyata azwaj, aure takwas, guda takwas, aure huɗu. Su ne albakar, al'ibil walbakar walganam, adda'an walma'as. Raƙumi da raƙuma ko sa da sanuwa, sai rago da tinkiya, sai ɗan akuya da akuya. Su ne thamaniyata azwaj. Wa ya halitta mana su? Allah. Tunda aka halicce su, ɗan adam yake yankawa yana cin naman su, yana amfani da fatar su, amma har yau ba a cinye su ba, ba su ƙare ba, ko ba haka ba? Har ma wasu masu hikima, don ka gane cewa aya ce ta Allah, Allah ya kawo su don wannan manufar, suna buga misali da kare. Karya in ta tashi haihuwa tana iya haifar maka 'ya'ya tara, ko ba haka ba? Idan ta haifi 'ya'yan nan, akuya ita tashi haihuwa nawa take haihuwa? Biyu, ɗaya. Kaga in an kalli alƙaluma, birth rate na karnuka ya fi na akuya, ko ba haka ba? To sai ka dawo wajen ci manufar kuma Allah ya sa masa albarka.
Tsakanin akuya da karnuka, in za a aiki da wannan alƙaliman, wanda ya kamata a ce sun fi yawa? Karnuka. Amma a ƙasa wanne suka fi yawa? Awakai ɗin sun fi yawa. Da haka Allah ta'ala shi ya halicce su, ya sabkar mana da su a nan bayan ƙasa, ba don komai ba don su zama abincinmu, su zama abin amfaninmu. Fatan nan tasu ana yin amfani da ita, ana jeme ta a yi buzu, ko lokacin ana buzu, ana yin takalma, ana yin guga, ana yin abubuwa da yawa. Kaga Allah ta'ala shi ya hore mana su. Manyan kau irin su raƙuma za a hau, za su ɗauki kaya. To duk Allah ta'ala da ya hore mana su don mai amfani da su. Yakhluqukum fi buduni ummahatikum. Sannan kuma Allah nan shine ya halicce ku fi buduni ummahatikum, a cikin cikin mahaifanku mata, khalqan min ba'di khalqin, mataki bayan mataki, mataki bayan mataki. Ay nudufan thumma alaqan thumma mudgan. Yadda jiki yake taɗauri, yake developing a cikin cikin mahaifiya, tun yana ɗigon mani ya koma jini, ya koma tsoka, sannan zo a busa mai rai. Haka zai ci gaba da developing har ya kai wata 9 ya isa haihuwa, sai a haihuwa shi. Wa yake jujjuya shi ɗin a cikin ciki? Allah ta'ala. Allah ne yake jujjuya shi. Wannan system ɗin na haifuwar yaro ko na zaman yaro a cikin cikin mahaifa, a kimiyya daga baya aka gane haka. Amma Alkur'ani shekara 1000 ya yi bayani. Ba shi ne embryology ake cewa ba? Shi ne Alkur'ani ya yi bayaninsa cewa ga yadda yaro yake kasancewa a cikin cikin mahaifiya, mataki-mataki. Sannan kuma a cikin cikin, Allah ya ce fi zulumatin salas, a cikin duffai guda uku. Na ɗaya dufin ciki, ai cikin ciki duhu ne ko? To kaga duhu na farko. Duhu na biyu kuma a cikin cikin, cikin mahaifa yake. Duhu na nawa kenan? Na biyu. A cikin mahaifan kuma cikin wata yana yake wanda ake ce ma rigan mahaifa. Kaga su ne zulumatin talas. Lokacin da manzon Allah yake faɗar wannan Alƙur'anin, a lokacin babu wani ilimi wanda zai iya scanning ya hango ya ciki yake, babu shi. Amma tun a lokacin Allah ta'ala ya gaya wa manzon Allah yake faɗa mana ga yadda yaro yake zama a cikin ciki. Sai Allah ce zalikumullahu, mai wannan aikin fa shine Allah, rabbukum, ubangijinku, lahul mulk, mulki nasa ne, la ilaha illa huwa, babu wani abu wanda ya cancanci abauta masa sai shi. Allah ce fa anna tusrafun, ta yaya ake kautar da waɗansu mutane daga wannan ubangijin, ake aza su zuwa ga bautar wani ba Allah ba? Duk wanda ya ji wannan bayanin ya kamata ya gamsu cewa Allah shi ne wanda ya cancanci abauta masa ba waninsa ba. Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce mai gaba.
إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce in
إنه عليم بذات الصدور.
Allah ya ce in takfuru fa inna Allah ganiyun ankum wa la yarda li ibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum wa la taziru waziratun wizra ukhra thumma ila rabbikum marji'ukum fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun innahu alimun bi dhati sudur. Allah ya ce in takfuru, In kun kafirce, kun ƙi yin imani da Allah, fa inna Allaha ganiyun ankum, to shi Allah mawadaci ne daga barinku. Idan yau duk mutanen duniya suka ce sun yi tawaye, ba za su bauta ma Allah, shikenan, ba abin da zai damu Allah ba. Dama Allah ya wadata daga bautar ku, ba dole ne sai kun bauta mashi ba. Bautar da kuke ba ta amfana masa komai, ba ta rage masa komai. So in yau mutane suka yi kafirci, kowa ya ce bai bauta ma Allah, to fa inna Allaha ganiyun ankum, Allah mawadaci ne daga barin ku. Wala yarda li ibadihi al-kufr, sannan kuma shi Ubangiji Allah bai amincewa bayinsa kafirci ba. Allah bai yadda bayinsa su kafirce masa ba. Mun gane? Wa in tashkuru, idan ko kuka gode masa, shi Ubangijin ta'ala, ko gode masa, yardahu lakum, to kuma sai yarda da ku. Wala taziru waziratun wizra ukhra, Allah ya ce wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai a gobe kiyama. Wani ya kafirci kuma a ce laifin ya tafi ga wani. Kowa shi zai ɗauki laifin da ya aikata a gobe kiyama, kowa. Mun fahimta? Nan kawai a duniya kaga wani iya laifi a ɗora laifin kan wani, wani iya laifi laifin ya shafi wani. To amma a lahira duk wata rai laifin ta ita za ta ɗauki kayanta. Wani laifi ba zai ɗauki laifin wata rai ba. Allah ce summa ila rabbikum marji'ukum, sannan dukkaninku makomarku wajen Ubangiji ne take. Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, kuma Ubangiji zai ba ku labarin abubuwan da kuka aikata a nan duniya. Innahu alimun bi dhati sudur, ba wai aikin ku ba, ya san abin da ke cikin kirazanku, abin da ke ɓoye cikin zukatanku, Allah ya san da shi. To wanda ya san abin da ke cikin zuciyarka, ya za ka ɓoye masa ka aikata wani laifi ka sha? Ai bai yiwuwa. Mun gane? Shi ya sanya da aka tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama al-ihsan, ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta ma Allah kamar kana ganin sa, in baka ganin sa to shi yana ganin ka. Duk wanda yake da shu'urin cewa Allah yana ganin sa, to laifinsa zai yi karanci, saboda lokacin da za a aikata laifi sai ya tuna Allah na ganin sa, sai ya fasa. Amma wanda zuciyarsa za ta ƙeƙashe ta bushe, ba ta tunanin Allah na kallanta, kai wani magani yake zai iya yi ma Allah wayo, ya ɓoye ya aikata wani laifin, ko ya dabara ya aikata laifin, Allah bai gane laifi ne ya aikata ba. To kaga wannan zai ci gaba da aikata laifukan shi ba tare da kulawa. To ana son kullum bawa ya dinga jin cewa Allah yana ganin sa, shi ma ya dinga jin yana ganin Allah. In ya kasa jin wannan, to akalla ya ji Allah na ganin sa. Wannan shi ne al-ihsan. Allah shi ne da mu. Na Allah ce
وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار.
Allah ya ce wa idza massal insana durrun da'a rabbahu muniban ilayhi thumma idza khawwalahu ni'matan minhu nasiya ma kana yad'u ilayhi min qabl wa ja'ala lillahi andadan liyudilla an sabili. Qul tamatta' bi kufrika qalilan innaka min ashabin nar. Allah ya ce wa idza massal insana durrun, idan wani abu na cutarwa ya shafi mutum. Nan al'insan ai al-kafir, Ana nufin kafiri. Idan wani abu na cutarwa ya same shi, na rashin lafiya ko na asara ta dukiya ko na wata asara ko haɗarin mota ko wani abu kamar haka nan, da rabbahu, sai ya dinga kiran ubangijinsa, tadarru'an li rabbihi alhaqiqi, yana mai kaskantar da kai ga Allah ubangijinsa na gaskiya, muniban ilaihi, yana mai komawa gare shi. Nan lokaci yana cikin tsanani kenan. Summa iza khawwalahu ni'matan, amma da zara Allah ya bashi wata ni'ima, a dahu in aman, ya bashi wata ni'ima, in ciwo yake sai ya samu lafiya ya warke, in tattalin arzikinsa ne ya kare yanzu ya taso sai ya samu tattalin arzikinsa ya dawo, in hadari ne ya ga ya tsallake hadarin ya fita. To da ya ga wannan ni'imar ta zo, nasiya ma kana ya dawo, sai ya watsar da Allah nan wanda ya dinga kiransa a baya, min qablu, wanda ya dinga kiransa daga baya. Waje lillahi andadan, sai kaga ya fara sa ma Allah ma kishiya, liyudilla an sabilihi, kuma yana yin haka don ya batar da kansa kuma ya batar da waninsa daga tafarkin Allah. Wannan shine ɗabi'a ta kafin. In yana cikin tsanani da wahala zai kirayi Allah. Idan ya fita daga cikin wannan tsananin, sai kuma ya koma shirka da kafircinsa. A waɗansu wurare da dama a cikin Alƙur'ani, Allah mai girma da ɗaukaka ya ba mu labarin cewa idan suka hau jirgin ruwa suna tafiya, sai igiyar ruwa ta kaɗa da su, sai su dinga kiran Allah shi kaɗai a wannan lokacin. Kafirai ne, amma za su bar gumakansu, ba za su kira ba sai Allah. Amma da Allah ya tseratar da su sun tsallake, sai kuma su koma suna shirka, suna hada Allah da waɗansu abubuwan bauta ba Allah ɗin ba. Kaga wannan ɗabi'a ce ta kafirai. Akan samu waɗansu musulmai su ɗauki burbushin irin wannan ɗabi'a. Kaga mutum in yana cikin tsanani ya koma ma Allah, ko ba ku lura? Wani in ya ci kuɗin mutane a kawo shi kotu, sai ga shi ya zo hadda carbi. Ko ba ku taɓa ganin su ba? Sai ga hadda carbi ya marerece shi kawai ya koma na Allah, tasbihi ba yake. Amma da an gama shari'a sai ya koma ya yadda carbin. Shi kenan, kaga shi yanzu ya koma gidan jiya kenan. Wani kuma bai ciwo, in ka je ya dinga wayo Allah. Wani ma zai mai da Allah nashi shi kadai, yana wayo Allah na, wayo Allah na, yanzu ma Allah nashi ne. Amma da ya samu lahiya sai ya koma abin da yake na ta'addanci. Ko ba ku lura mutane suna yin haka ba? Asali ɗabi'ar nan ta kafirai ce. Amma shi mumini mai imani, abin da manzan Allah ya faɗa mana, shi al'amarinsa akwai ban mamaki ba. Domin shi mumini idan wani abu na cutarwa ya same shi, manzan Allah ce sabara, sai haƙuri, fa kana khairan lahu, sai ya zama alheri gare sa. Idan wani abu na daɗi ya same shi kuma, shakara, sai ya gode ma Allah, fa kana khairan lahu, sai ya zama alheri gare shi. Wannan shi ne ɗabi'ar mumini. In tsanani ya zo, ya yi haƙuri. In ni'ima ta zo, ya yi godiya. Amma wanda tsanani zai zo ya dinga complain, yana kuka, yana kai kuka wajen Allah, ni'ima ta zo kuma ya koma saman Allah, wannan ɗabi'ar ta kafirai ce, ba a san musulmi da irin wannan ɗabi'ar ba. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce mai gaba.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين
Na Allah subhanahu wata'ala ya ce amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah wa yarju rahmat rabbih. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Allah a nan kuma sun maƙarana ta'ala bainal abdil muti wal asi. Allah zai yi muƙarana. Musan muƙarana ko? E, compare ko me ake ce mishi, compare and contrast. To shi Allah zai tsakanin bawan Allah mai da'a ga Allah da kuma bawan da shi mai saba ma Allah ne, za a yi comparing tsakaninsu. Shi ne Allah ta'ala ya ce amman huwa qanitu ana al-layli, yanzu bawan Allah wanda yake qanitun ay qa'imun bi waza'ifu ta'at, wanda yake tsaye, yana tsaye da ayyuka da da'a, sallah, karatun alqur'ani, ana al-layli, tsakar dare, sajidan wa qa'iman fi salati, yayi sujjada, ya miƙe tsaye, yayi karatu, yayi ruku'u, yayi sujjada, ya hadaru al-akhirati, yana tsoron azabar lahira, wa yarju rahmata rabbihi, sannan kuma yana kwaɗan rahamar Ubangiji. Kun ga biyun nan ko? Yana tsoron azabar Allah, yana kwaɗan rahamar Ubangiji. To waɗannan abubuwan guda biyu a kansu ne ake son bawa ya bauta ma Allah. Me ya sanya kake sallah? Sai ka ce ina sallah ne don ina kwaɗan rahamar Allah, ina sallah ne don ina tsoron azabar Allah. Haka ake so duk ayyukanka na ibada su tafi a kai. Wata rana, kamar yadda Anas ɗan Malik ya rawaito hadisin Imamu Tirmidhi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga gaida wani matashi bai lafiya. Lokacin da ya zo, yaron na yana gargaran mutuwa, alamun mutuwa sun bayyana tare da shi. Sai manzo Allah ya tambaye shi, ce mashi ya jiki? Ya ce da sauƙi. Shi to yanzu ya kake ji a zuciyarka? Sai ya ce ya Rasulallah, wallahi yanzu ɗin nan ina ji na ina kyautata zato haɗuwata da Ubangiji, sannan kuma a gefe guda ina tsoron zunubaina. Kaga shi ne guda biyu haka. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to waɗannan guda biyu ba za su taɓa haɗuwa a zuciyar wani bawa daga cikin bayin Allah ba, face sai Allah ya ba shi abin da yake fata, ya amintar da shi daga abin da yake tsoro. Wannan kuma ita ce aƙidar musulunci, ita ce aƙidar manzan Allah. Amma duk wanda zai zo ya ce wai shi yana bauta ma Allah ne kawai dan Allah Allah ne, ba daidai ba ne wannan. Akwai san akwai su ko? Wai shi bai kwaɗan komai wajen Allah, bai tsoron komai wajen Allah, kawai yana bauta mai dan Allah ya ce a bauta mashi. Wannan kuskure ne, ba aƙidar musulunci ba ce wannan. To in baka kwaɗan komai wajen Allah, ka daina bauta mashi mana. In baka tsoron komai wajen Allah, ka daina bauta mashi kenan. Amma tsoron azabar Allah da kwaɗan rahamar Allah su suke ingiza mutum ya tafi ya bauta ma Allah subhanahu wata'ala. Allah ya sa mu cika da imani. Wa alaikum salam.
Suna cewa suna bauta ma Allah don son Allah.
Eh, shi ne ake cewa.
Sai suke cewa wai yanzu a ƙaddara in aka ce ma ba wuta ba aljanna, ba ka bauta ma Allah kake?
To ai ba a kaddara ake cewa ba. Yanzu ai ka ji abin da Allah ya ce. Shi Allah da ya wuta da aljanna shi ya ce abota mashi. Kaga ya ce amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman, sai ya ce yahdharu al-akhirah wa yarju rahmat rabbih. Shi Allah shi sai yana bauta da wannan manufofin guda biyu. Sai ka ce mashi ba ma haka Allah ya tsara ba. Dama Allah bai tsara abota da haka Allah yake so sai yi tsarin haka.
To amma ba haka Allah ya tsarin abota masa ba. Allah ya yi tsarin dama abota masa dan a ji tsoronsa, a ji tsoron azabarsa, a yi kwaɗon rahamarsa. Amma Allah ba ya yi duniya kawai don abota masa haka nan dan shi ne Allah ba. Ba haka Allah ya tsaro duniya ba. Allah ya samu dace. To Allah ya ce yanzu irin wannan mutumin da yake wannan ƙoƙari tsakar dare yana ibada, yana kaza, yana kaza. Kulka ce hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Yanzu shi wancan yayi daidai da kafiri wanda shi baya waɗannan abubuwan da wanda yake wannan, sun yi daidai? Ba za su yi daidai ba. Sai muƙarana ta biyu, Allah ya ce kulka ce hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Yanzu wanda ya sani ya yi daidai da wanda bai sani ba? Ba za su yi daidai ba. Malami mai ilimi da jahili sun yi daidai? Ba za su taɓa yin daidai ba. La yastawiyani. Allah ya ce ba za su taɓa zama daidai ba. Ba za su taɓa zama daidai ba. Sai Allah ya ce innama yatadhakkaru ulul albab. Waɗanda kaɗai suke wa'aztuwa su ne ma'abota hankula, ai ashabul uqul, ma'abota hankula su ne suke wa'aztuwa. Allah ya sanya mu cikin su. Na'am, Allah ya ce.
قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم، للذين آحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Allah ya ce qul ya ibadiyal ladhina amanu taqu rabbakum lil ladhina ahsanu fi hadhihi ad-dunya hasana wa ardullahi wasi'a innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah ya ce kulka ce ya ibadiyal ladina amanu, ya ku bayina waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Ubangijinku, ai ubuduhu kama allamakum ibadatahu, ku bauta masa kamar yadda manzon Allah ya ce ake bauta masa. Wati'u awamirahu, ku yi umarni, ku bi umarce umarcen da ya ba da. Lilladina ahsanu fi hadhihi dunya, waɗannan waɗanda suka kyautata ibadarsu a nan duniya, to yana gare su hasanatun, sakamako kyakkyawa. Ko kuma hasanatun suka ce hiyar jannatu, ita ce aljanna. Wa ardullahi wasi'atun. Allah ya ce wa ardullahi, ƙasar Allah yalwatacciya ce. Don haka idan ana an ƙuntata maka, an hana ka ka bauta ma Allah, to sai ka hijira ka tafi inda za ka samu dama. Faman ta'assarat at-taqwa wal ihsan fi wadanihi, wanda ya ta'azzara gare shi taqwa da ihsani a garinsa, falyuhajir ila haythu yatamakkanu fihi min dhalik, ya hijira ya tafi inda zai iya samun ikon yin haka. Kama huwa sunnatul anbiya'i was salihin, kamar yadda wannan sunna ce ta annabawa da salihan baya. Fa innahu la udhra lahu fi tafrid aslan illa bi ta'azzur al-hijra aw luhu'i mushaqqa fadihatu. Da haka ba wani uzuri mutum ya zauna wurin da bai iya bauta ma Allah. In ya je, wani uzuri zai ba Allah? Babu uzuri, sai fa in ya kasa hijiran. Amma in zai iya hijira, to mai hijira ya koma inda zai ta bauta ma Allah ta'ala. Shi yasa Allah ya ce lallai ƙasar Allah tana da faɗi, tana da yalwa. Wa ardullahi wasi'atu inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sannan Allah ya ce lallai su masu haƙuri ana cika musu ladansu bighairi hisabin, ba tare da lissafi ba. Kawai an taya musu kawai ake. Mun gane haka ake rubuta musu ladansu. Allah ya sanya mu cikin masu haƙuri. Na'am, sai Allah ya ce.
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين.
Allah ta'ala ya ce qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu din. Qul, ka ce musu ya kai annabi, inni umirtu, cewa lalle ni an umarce ni an a'budu Allah, in bauta ma Allah shi kadai, mukhlisan lahu din, ina mai tsantsanta addini, ina mai tsarkake addini gare shi shi kadai. Wannan shine umarnin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ma duniya cewa shi an umarce shi ne kadai da ya tsarkake addini ga Allah ta'ala shi kadai, kar ya haɗa Allah da kowa da komai a wajen bauta. Umarnin da aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama umarni ne ga bayansa, umarni daga dukkan mabiyansa. Da haka duk mun shiga cikin wannan umarni. Allah yana umurtar mu da bauta ma Allah mai girma da ɗauka shi kadai a cikin dukkan ayyukanmu na ibada. Wa umirtu.
وأمرت لأن أكون أول المسلمين.
Sannan wa umirtu li an akuna awwalal muslimina. Sannan kuma ka ce an umarce ni da in kasance farkon musulmi. Da haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine farkon musulmi, shine farkon musulmi. Daga ranar da aka yi masa wahayi ya zama musulmi da farko. Daga nan ne musulunci ya ta ƙaruwa, ya ta ƙaruwa har aka kawo inda ake yinsa. Na ƙul.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Qul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Sannan kuma ka ce musu ni fa ina jin tsoron in asaitu rabbi, in na saba ma Ubangiji na, ina jin tsoron azaba yawmin azim, azaban wata rana mai girma, ita ce rana alkiyama. Ashe kaga manzan Allah ya ce yana jin tsoro in ya saba ma Ubangiji. In manzan Allah ya ji tsoro, to ina ga wani annabi? Mu ne ya fi cancanta a ce mun ji tsoron saba ma Allah dan wannan ranar. Allah ya sa mu gyara. Na'am.
قل الله أعبد مخلصا له ديني.
Na'am. Qul, sannan ka ce musu Allah Allah a abudu, shi kadai nake bauta mawa, mukhlisan lahu din, ina mai tsarkake addini na gare shi shi kadai. Qulillaha a'budu mukhlisan lahu din, ka ce Allah shi kadai nake bauta mawa, shi kadai nake tsarkake addini na gare shi, ba na hada shi da kowa a cikin ibada, ba na hada shi da kowa a rububiyarsa, ba na hada shi da kowa a sunayensa da kuma siffofinsa. Amma ku in kun ji za ku yi bauta ma wani Allah, to ku je ku yi ta yi. Fa abudu ma shi tu.
فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. ألا ذلك هو الخسران المبين.
Haka Allah ya ce fabudu ma shi'tum min dunihi, sai ku bauta ma abin da kuka ga dama koma bayan Allah ne. Qul innal khasirina, sannan ka ce musu lalle asararru waɗanda za su yi asara su ne alladhina khasiru anfusahum, waɗanda suka yi asarar rayuwarsu, wa ahlihim, da ta iyalansu, yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Allah ya ce ala, ku saurara, zalika huwal khusranul mubin, wannan ita ce tantagaryar asara, mabayyaniyar asara. Allah ya tsare mu daga irin wannan asara. To ina ganin ana ya kamata mu tsaya aya ta 15. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu tashi aya ta 16 kenan insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu ladai, a kuskuren da muka yi kuma Allah shi mana afuwa kuma shi yafe mana. Na ganin a nan za mu dakata. Idan Allah ya kai mu gobe da yarda Ubangiji za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Abinda muka karanta na daidai muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ladan, kuskuren mu kuma Allah shi mana Ɗaya. Kafin mu yi da rufewa da addu'a, ina so in yi amfani da wannan dama in jawo hankalin 'yan uwa musulmai zuwa ga waɗannan kwanuka masu albarka wanda za mu shige su tun daga daren yau. A kun sani yau in mun kai azumi na 19 ne. Da haka daren nan na yau Laraba ce a muke ko daren Alhamis ne, shine daren 20 ga wata. Da haka wannan daren wanda zai zo yanzu in an jima in muna da rai shine daren 20 ga wata. Da haka wannan yana nuna cewa daga daren yau mun shiga dararen nan masu albarka wanda ake ce ma al'ashrul awakir min Ramadan, dararen goman ƙarshe na Ramadan. Wanda duk ya yi sakaci ko kasala ta haye shi, bai yi waɗansu ayyuka na ibada a cikin kwanakin nan 19 da suka wuce ba. Wani yanzu bai sauke Alƙur'ani ko sau ɗaya ba. Wani ko da bai iya karanta Alƙur'ani tilawatan, ko da daga amma kake iya zuwa nasi, ba izihi biyu kenan ba, in ka karance shi sau 30 ka samu izin nawa? 60. To wani ko bai yi wannan ba, wani bai yi sadaka ba, wani bai samu ya yi taimako ba. To mun shiga gaba ta ƙarshe ta wannan azumi. Mun shiga kwanukan da in suka kubuce to ba za ka samu wata rana ba wadda za ka maida, sai dai wani Ramadana in ya zagayo in muna da rai. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da an ce daren 20 ga wata ya shigo, ya gama bacci. Shidda mi'zarahu, haka matan suke cewa, wa aiqadha ahlahu, manzon Allah zai kaurace wa shimfidarsa, sannan kuma zai tayar da iyalansa a tashi a ta ibada cikin waɗannan dararen. Abinda ba ya tabbata a sunna shine goman ƙarshen nan manzan Allah yana shiga itikafi, sai ya kwaso kayan shi sai ya dawo masallaci. Kuma wannan sunna ta itikafi bayan manzan Allah ya bar duniya matan suka ci gaba da yi. Abinda ya bambanta wannan daren da sauran darare shine a cikin daren ne ake samu daren nan wanda ake ce ma daren Lailatul Qadr. Wanda shi wannan daren Alƙur'ani ya gaya mana khairun min alfi shahr. Daren ba a ce ga daren ba, domin idan aka ce ga daren, kamar yadda wasu malamai suke faɗa daga cikin hikimar shi ne mutane sai su kirda don wannan daren shi kaɗai. To amma sai aka ɓoye daren cikin hikima ta Ubangiji don mutane su raya dararen gabaki ɗaya. Wanda Allah ya ce wanda duk zai nemi daren Lailatul Qadari to ya neme shi a goman ƙarshe, a goman ƙarshen ma a darare na mara. Don haka mu yi amfani da waɗannan kwanuka masu albarka wanda za su shigo wajen neman kusanci zuwa ga Ubangiji. Tsayuwar dare, sallah kenan, ana santa a cikin waɗannan kwanuka. Shi yasa za a ga waɗansu an shiga goma ƙarshen nan suna fara sallar tahajjud. Sallar tahajjud sunna ce, kuma ƙoƙari ne na neman dacewa da wancan dare. Da haka inda za a kiyaye na dubbanta abu ne mai kyau, muna ba da shawara ko muna ƙarfafawa yin ta a gari, albarka yake kawo magari da kuma alheri. Da haka a samu waɗansu baraden sunna wanda za su baro gadajensu da shimfiɗinsu da katifunsu, a haɗe a masallaci a yi sallolin nan na dare, a kashe daren ana ibada. Wanda ba zai iya yin haka ba, to ko da a gidansa ne, ya ƙoƙari ya ga yayi wani abu bakin ƙoƙarinsa. Idan mutum bai iya doguwar tsayuwa, babu laifi yana iya yi daga zaune. Abinda ake so dai a karanta Alƙur'ani a cikin sallah an samu dama a cikin waɗannan darare. Idan ba a samu wannan damar ba, ko a gida ne ka buɗe Alƙur'ani ka karanta.
Kada mu bari waɗannan darare su wuce ba mu ci gajiyarsu ba, mu amfana da su ba. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa mu dace da wannan dare mai albarka. Muna roƙon Allah Ta'ala ya cire mana kasala da ƙyashi da kasawa a cikin waɗannan kwanuka guda 10. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa mana jajircewa da kuzari da himmantuwa da waɗannan kwanuka da kuma yin abin da ya dace a cikinsu. Kuma Allah Ta'ala ya karɓi dukkanin ibadunmu, ya sanya a mizanin ayyukanmu a gobe kiyama. Mu yi amfani da waɗannan kwanuka wajen addu'o'i na musamman. Mu yi addu'o'i na musamman, mu roƙi Allah Subhanahu wata'ala dukkanin buƙatunmu na duniya da na lahira. Mu gaya ma Allah, mu gaya ma Allah halin da muke ciki, musamman a ƙasar nan. Muna cikin haɗari, muna cikin tsoro, Allah ya sani. Amma mai magiya, mu ƙasƙantar da kai, mu nuna ma Allah kasawarmu da kasawar duk wani wanda muke ganin yana da hannu a cikin wannan abu. Kowa ya kasa. Mu roƙi Allah Subhanahu wata'ala ya fitar da mu daga wannan hali na rashin tsaro da zubar jini da satar mutane da sauran ayyuka na ta'addanci. Mu roƙi Allah Ta'ala ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Mu roƙi Allah Ta'ala ya yi mana maganin waɗanda suka hana mu zaman lafiya. Sannan ga 2023 tana tahowa. Mu roƙi Allah Ta'ala ya ba mu shugabanni masu tausan talakawansu, shugabanni masu kishin al'ummarsu, shugabannin da za mu yi farin ciki mai alfahari da su a matsayinsu na shugabanninmu. Mu roƙi Allah Ta'ala, domin al'amarin shugabanci ya zama dole, ko mun ki ko mun so, dole sai an samu shugaban ƙasa a Najeriya. To mu roƙi Allah Ta'ala ya ba mu wanda zai tausaya mana, wanda zai jagorance mu cikin adalci, wanda za mu yi alfahari mu ce wane shugabanmu ne. Mu roƙi Allah Ta'ala ya ba mu irin waɗannan shugabannin. Allah mai iko ne akan haka. Ina ganin da wannan za mu dakata. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu ci gaba da inda muka tsaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.